To fa, a ƙarshe dai yau ga Hantar Daba ya kawo kansa, gashi tare da mahaifiyarsa ya zo hedikwatar 'yan sanda da ke nan Bompai. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarnin bayani akan waɗansu matasa wanda akan cewa duk wanda ya faɗi inda suke, wato za a ba shi kuɗi ₦500,000, wanda a cikinsu mutum ɗaya ne ya rage dama bai kawo kansa ba, wanda gashi mai suna Hantar Daba yau ɗin nan ya kawo kansa hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda sun zo tare da mahaifiyarsa, wanda bayan ya gama gudun nasa ya ga cewa ba inda zai kai, wanda ma ya dawo kawai ya kawo kansa, wanda kuma dama an gayyace su ne ganin yadda suke faɗa a ji akan matasa, musamman harka ta daba. Kusan yau zan ce daga abubuwan da muka ji ya faɗa da kuma daga abubuwan da ake yi, kusan zan ce ai daba ma a jihar Kano a cikin iko Allah ta zo ƙarshe. To dai gashi a Hantar Daba, za ku ji daga bakinsa irin abubuwan da ya yi a baya, irin abubuwan da yake, sannan kuma da ya ji ana neman sa me ya yi. Dan matso gaba. A kai mun magana da ƙarfi.
Eh.
Me sunanka?
Mudassir Muhammad.
Da ƙarfi.
Mudassir Muhammad.
Wanda suna aka fi saninka da shi?
Da Hantar Daba aka sani.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 22.
A wane unguwa kake da zama?
A nan Hausawa nake da zama.
To ga ka a wajen 'yan sanda, gaskiya za ka gaya mana me da me kake sha a baya?
Abin da nake sha, ina shan codeine. Ina shan ƙwaya roti 542 wacce ake kiranta da 542. Abin da nake sha kenan.
To me ake da me da me ake aikatawa?
Wallahi Allah ya taimake ka, bana aikata komai dai, kawai mutane suna jin tsoro na ne, suna ganin kamar wani abu za a yi. Kawai Allah dai kawai ya tsare, Allah ya taimake.
Ka kai shekara nawa kana wannan harkokin?
Na kai shekara 5.
Shekaru nawa?
Shekara 5.
Kana yi.
Ina yi.
To kamar yanzu misali, ai an ce akwai matasa a ƙarƙashin ka wanda 'yan daba ne duk suna jin tsoron sa. Ya kake yanzu zaka iya tara zuga kamar ta nawa ta 'yan daban nan?
Zan iya tara kamar mutum 100 haka.
'Yan wani unguwa da 'yan wani unguwa?
Da 'yan unguwar tamu da 'yan Gwale ko 'yan wata unguwar ma.
To in an fita me ake yi?
Wallahi ba abin da muke yi, kawai mu faɗa muke yi, daba muke yi, ba ma sata.
Kamar faɗa da ina da ina?
Kamar ƙofar Na'isa da Hausa faɗan da muke yi.
Na'am?
Kamar ƙofar Na'isa da Hausa faɗan da muke yi.
To.
Nan muke yin faɗa.
To kana da ilimi na boko da na addini?
Ina da shi.
Me matakin karatunka na addini?
Me matakin karatuna na addini? Wallahi Allah ya taimake ka. Ni ina ibada, ina sallah, ina salati, ina komai.
To Matakin karatunka na boko fa?
Matakin karatuna daga sakandire na ɗaya.
Wace sakandare ka gama?
Gwale sakandire.
Ita ka gama?
Ita na gama.
Wace shekara?
Yau wallahi na dai manta shekarun, amma na ɗan
Ya ka ji da aka ce ana neman ka? 'Yan sanda suna neman
Na ji ba daɗi wallahi, gabana ya faɗi sosai, ba daɗi, na rasa yacce zan yi, kawai na kawo
To ya kai lokacin da bayan an neme ka, ya kai ina ka tafi?
Wallahi Allah barin gari ne na tafi Fatakwal.
Me ka je yi can?
Wallahi tafiya ne na ɓuya sakamakon ana nema na.
Wace ce wannan a kusa da kai?
Baba ta ce.
To yanzu me ya kawo ka Bompai?
Me ya kawo ni Bompai? Na daina ne, Allah ya taimake ka, na haƙura na daina.
Ka daina me da me?
Na daina faɗa, na daina komai, na daina daba.
An daina daba.
Eh.
Ya ka ji lokacin da kake daban nan, kana jin daɗi?
Wallahi ba na jin daɗi, Allah ya taimake ka, dan ban ni da kwanciyar hankali in ina.
To akwai wata nadama da kake na waɗannan abubuwa da aka yi a baya?
Ina yi, eh wallahi ina da dama, Allah ya taimake ka.
To yanzu ga ka a wajen 'yan sanda, wani alƙawari kai kuma me za ka ce game da taimakon tsaro a inda kake?
Wallahi na ɗau alƙawari, Allah ya taimake ka, na haƙura da sabgan nan. Na haƙura, dama mai girma kwamishina ya ce zai bani aikin yi, zan tsaya dai tsayin daka in yi aikina, amma na haƙura da sabgar. Darajar manzon Allah, Allah ya taimaka, Allah ya shirya mu shirin addini.
Akwai wata nadama da kake na abubuwan da kai?
Wallahi na yi nadama sosai wallahi akan abubuwan da na yi, wallahi Allah ina gaya Allah, Allah ya yafe mu, Allah ya taimake.
To kamar yadda kuka ji dai ya faɗa, yanzu haka dai gashi tare da mahaifiyarsa a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, kuma yana hannun 'yan sanda. Saboda haka muna kira ga al'umma, ga Hantar Daba, wanda yanzu haka duk wasu bayanai nasa yana tattare da 'yan sanda da kuma alƙawarin da ya ɗauka na kan cewa ya bar wannan harka, waɗanda suke bayansa ma zai tattaro su ya kawo su duka su daina wannan harka ta daba. Alhamdulillah, gashi a cikin iko Allah dama wannan mataki da mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ɗauko na ganin cewa an yi amfani da wannan hanyar ana samun nasarori. Addu'a ce ta al'ummar jihar Kano, muna godiya. Haka zalika kuma duk wanda ya gane shi.
Ya san cewa ya taɓa masa wani abu, ko fashi ko ƙwace, ko yana da ƙorafi a kansa, kai tsaye zai iya zuwa nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, kuma yana hannun 'yan sanda, za a bi masa haƙƙinsa a yi binciken da ya kamata. Gashi a hannun 'yan sanda, zan nuna muku shi da kyau. Duk wanda ya san yana da ƙorafi a kansa ya zo. Shin ya kake gani idan mutane suka zo suka ce kana da akwai ƙorafi a kanka? A shirye kake a yi kowanne bincike ne?
A shirye nake. Wanda ya ce, duk wanda yake ya ce na kashe mutum ko wani abu ne, ya ba da shaida, ina nan wallahi.
Ka shirya ko menene a kanka?
Ko menene.
To kamar yadda kuka ji dai, muna godiya al'umma da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Inda ƙorafin, kai tsaye a zo hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, sashen hulɗa da jama'a, wato ofis ɗinmu kenan, domin a shigar da ƙorafi. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.